أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Amma ba al'umma musulmi, musamman 'yan uwa 'yan ɗariƙan Tijjaniya wanda muke tare da su a wannan lokaci, ina mana sallama irin na addinin Musulunci kamar da aka saba: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan haka, ina sake shaida wa 'yan uwa masu bibiyan mu a wannan shafi, wannan bidiyo makasudin yinsa a bayyana batsala da kuskure wanda wani daga cikin 'yan Izala wanda ake cewa Afakallah ya yi, duk da cewa ya fito ya yi wasu kalamai da suka nuna cewa ya janye magana. To amma wannan kalaman ba za su ba shi uzurin cewa a bar shi ba, saboda girman maganan ta fi ƙarfin a ce iya wa'annan 'yan kalaman sun wadatar wajen cewa ya wanku daga kuskuren da ya aiwata. To wannan bawan Allah a ɗan Izala ne, kuma almajirin Dr. Idris ne Dutsen Tanshi, wanda suka fi kowa itikadin cewa su ne Ahlus Sunna, suka fi kowa itikadin cewa suna kan daidai, suka fi kowa ganin cewa su ne akan hidaya. Sai gashi ya fito yana maganin cewa wai da a ce akwai wata annabci bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi ne annabi. To wannan ina kalubalantan Izala na duniya ga baki da Wahabiya. Wannan maganar idan aka yi mata wani tawili za ta iya kai mutum zuwa ga riddama, don ba ƙaramar magana ba ce, domin ya yi da'awa ne na annabci, kuma da'awar annabci irin da'awar da su Musailimatul Kazzabi suka yi. Saboda dalili kuma, in mun koko mu sassauta mu ce in an kalli maganar za a ga cewa akwai raddun linnassi bil qiyas a ciki, ya mayar wa ma'aiki maganansa. Mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ne yake faɗa a cikin wani hadisi wanda Imamu Tirmizi yake riwaya da isnadinsa zuwa Uqbat bin Amir, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa yana cewa: "Law kana nabiyyun ba'di la kana Umar." Da a ce akwai wani annabi bayana, to da Umaru ne, in ji manzon Allah. Shi manzon Allah ya ce da akwai wani annabi a bayan shi, da Sayyidina Umaru ne. Kai kuma ka zo ka karyata zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce wai ai wai kai ne annabi, ka ce kai ne. Manzon Allah ya ce da akwai wani annabi bayansa, da Sayyidina Umaru ne. Kai kuma ka ce wai ai kai ne. A nan me kake nufi? Kana nufin ka karyata maganan manzon Allah ne, koko ka rena maganan manzon Allah ne, koko me kake nufi? Wai tsaban da'awanka, kai ana maganan da'awa, da'awanka daban da barna da ɗaura mutane a cikin, da jefa mutane cikin dalala. Babu abin da kuke yi. Ɗan Izala ya taɓa shiryar da ɗan adam ne? Ɗan Izala ya taɓa neman hidaya? Duk ɗan Izalan da yana da'awa yana yi ne don neman suna, ba don Allah yake ba. Don yayi dan kalimatullahi, dan ƙarƙashin la ilaha illallah, don addinin Musulunci wane? Sai dai yayi dan aqidar shi ta Izala, aqidar da aka gina dan ci da addini. Manzon Allah dai ya ce da akwai annabi bayan shi, da Umaru ne. Wanda wannan hadisin ma da manzon Allah ya faɗa daga ciki, kaman Tirmizi ya kawo shi, Imam Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad nashi, Hakim ya kawo shi, ya inganta shi, ko ba haka ba? Sannan At-Tabarani a cikin Al-Awsat ya kawo shi, ko ba haka ba? Duk malaman hadisi sun san da wannan hadisin, amma da yake kai jahili ne, bakin jahili, baka ma san da wannan hadisin ba. Don ko da ko ka sani ma, tun da dama ba kai ba taqiyin mutum ba ne, ba zai hana kai yofantar da maganar manzon Allah ba. Tun da sheyinka, malaminka ya ce shi baya neman taimakon manzon Allah saboda ya rena manzon Allah. Amma ka ce wai da akwai wani annabi bayan kai da Umaru ne, wai da kai ne. Shi kuma manzon Allah ya ce da akwai wani annabi bayan shi da Sayyidina Umaru ne. Duk da akwai wani hadisi ma wanda ya faɗa akan Sayyidina Aliyu, labarin yaƙin Tabuka, wanda bayan manzon Allah sallama ya bar Sayyidina Aliyu ya kula da gida. Daga baya Sayyidina Aliyu wasu abubuwa suka faru, yayi yunkurin bin manzon Allah. Manzon Allah ya ce masa: "Amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna wa Musa illa annahu la nabiyya ba'di aw la nubuwata ba'di," aw kama qala sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce Sayyidina Aliyu, ba za ka yadda ka zama a wajena ka zama kamar Haruna da Annabi Musa ba, sai dai ba annabta bayana. Kaga wannan isharori ne wanda manzon Allah yake yi, wanda manzon Allah yake yi akan cewa da akwai wani mutumin da ya cancanta da annabta bayan shi, to da wayannan mutane guda biyun ne. Amma tun da babu wanda ya cancanta da wannan, kai kuma ka zo ka ce maganganun manzon Allah duka ba haka ba ne, naka ne gaskiya, kai kai ne, wai kai kai ne annabi, kai ne annabi. Kuma wai ku ne kuke da'awan sunna. Wace sunna ce a nan ta baka daman yin wannan magana? Wannan maganan a ciki akwai rena maganan manzon Allah, a ciki akwai rena manzon Allah, a ciki akwai ƙaryata manzon Allah. Saboda manzon Allah ne ya ce kaza, kai kuma ka zo ka faɗi naka. Ku yan Izala dama haka kuke. Yanzu wannan maganan, billahi azim, da wani ɗan ɗariƙa ne ya yi wannan maganan, da yanzu ana nan social media ta kusa ta kama da wuta. Lokacin da bawan Allah mutumin kirki Sheikh Nasir Ado Musa ya fito yana raddi, yana kare janabin manzan Allah, yana kare mutuncin manzan Allah, yana difa'i akan dukkanin wani abu wanda zai taɓa martaban manzan Allah, bakinsa ya subuta, ya zo garin fassara wa ma waladar Rahman wa huwa Ubaidu, wajen Ubaidu ɗin nan ya zo garin fassara shi, ya fassara shi a tasgirance, kuka yi ca a kai. Kuma daga sanda ya fassara ana gaya mai, ya ce wallahi na yi kuskure, wallahi na yi kuskure, na tuba, ya janye maganansa. Amma har yau ku Wahabiya, Izala, wahabiyatu shaitaniya, da yake shaidanu ne ku, du'atun ne ala abwabi jahannama, ba ku daina yi masa raddi ba. Yaranku suna posta hotonsa, suna cewa ai Sheikh Nasir, Sheikh Ado Musa ya yi ɓatanci wa manzan Allah. Amma mu kuma yanzu wai wannan 'yan kalaman da ka fito ka ce a cikin kalaman ma an gudu ba tsira ba, cewa kai kai annabin kuɗi ne. Ka ji wawa da kiki, ina ka taɓa jin an yi annabin kuɗi? Don Allah, don annabi, ina aka taɓa annabin kuɗi? In ba hamaka irin ta ba wahabi ba da duhun kai, ina ka taɓa jin an yi annabin kuɗi? Wai annabin kuɗi kan ya yadda zai zama. Wato kaga cewa kuɗi wato suna sama da komai. Ai da ya kamata ka fito ka bayyana kurakuranka, ka ce ka tuba, ka yi istighfari, ka ce ka janye kalamanka, ka yi kuma maganganun da zai natsar wa mutane zuciyarsu. Amma in banda wauta irin naka, muƙaddara ma, muƙaddara taslimul jadal, muƙaddara ka babu wa'annan hadisai da manzon Allah ya faɗa akan cewa lokana nabiyun ba'di la kana Umar, a muƙaddara babu. Kai yanzu tun da kake ka taɓa jin an aiko annabi mummuna irin ka? Ka dube kamar wai ko dai baka duba madubi ne. Ni kan wai Afakallahu da Dr. Idris ko dai ba sa duba madubi ne. Ka taɓa jin an aiko annabi mummuna irin ka? Ka dubi hancinka da bakinka fa. Ai ba a aiko mummuna ai. Babu wani annabin da aka aiko face sai ya zama ya fi mutanen garinsa kaf kyau da cika da kamala da ƙasaita. Amma kai kana nan, Allah na tuba, hanci yanda ka san Daga gefe mulmulan kai, na rasa ma wani misali zan yi. Sai ka ce hancin jaki, tunda dama almajirin Dr. Jaki ne. Ai ba a aiko annabi baki mummuna mai katon hanci mai uban baki, ba a aiko irin shi, ai ba a aiko irin shi. Kuma wannan abu da kai ka mayar wa ma'aiki maganan sa ne, kuma ka fito kai istighfari, ka nemi tuba, ka yi kalamai wanda suka tabbatar wa duniya cewa ka yi kurakurai, ka rena manzan Allah, kuma ka janye maganganunka, kana kan dalala, kana kan bata, kuma ka tuba, ka yi istighfari. Idan ka yi haka, to wannan shine an karɓi tubanka. Amma in baka yi ba, to akwai tilka asharatun kamila da zan maka, suna nan zuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Magana nan kullum da kaya kala ɗaya, ina za a aiko ka? Ina za a aiko ka? Eh? Manzon Allah ya ce da akwai wani annabi bayan shi da Umaru, kai kuma ka zo ka ce wai da akwai wani annabi bayan kai, bayan manzon Allah, wai da kai, kai din me kai? Me ne kai? Kai me ne? Me ne kai? Ɗan Izala Bawahabi wanda yake kan addinin Taimiyanci, kan addinin hawadisa la awwala laha, wanda kuka gada a wajen Ibnu Taymiyyah al-Harrani. Ya kamata muna kira ga duniyan Izala Wahabiyya, dole su fito su kare, su fito su bayyana maka kurakuranka, kuma ka janye maganganunka, don wannan janyewan da kai bai yi ba, wannan janyewan bai yi ba. Yawwa, wannan kuma a ciki akwai ƙaryata manzan Allah, akwai kuma rena manzan Allah. Afakallah. Saboda haka jama'a, kun dai gani, mun gaya muku da wani ɗan ɗariƙa ne wannan maganan, wallahi, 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 mutanen nan da suna nan sun samu gaba. Ku duba fa ku gani yanda malamanmu da shaikhunanmu suka fito suna ta barra'antar da kansu akan hakika. Amma har yanzu mutanen nan, saboda ba su da albarka, zuwa suke suna cewa wai ai Shehu Tijjani ne ya tabbatar da hakika. Shehu Tijjani da ya barra'antar da kansa, idza sami'tum anni shay'an bi mizani shar'i fama wafaqa fakuzuhu wa ma khalafa fatruku. Sannan wani shehin ɗariƙa kuka taɓa ganin baya sallah? Wani shehun ɗariƙa kuka taɓa ganin yana aiki irin aikin ƴan haƙiƙa? Amma mu da yake muna da adalci, mun san da cewa Boko Haram, Al-Shabab, ISIS, duk wasu ƙungiyar ta'adda a 'yan Izala ne. Dalili kuma shine littattafan da kuke fatawa kuke aiki da su, da su kuke aiki. Suke aiki da su, da ku suke aiki. Babban madogaransu su ne littattafan Ibnu Taymiyyah, kuma kuma shine, da kuma littattafan Abdul Wahhab da Ibnu Al-Qayyim, kuma kuma shine. Saboda haka masdar naku ɗaya, saboda haka ku abu ɗaya ne, asalin ku abu ɗaya ne, bishiya ce guda ɗaya ta fito ta yi reshu. Amma ba ma jifan ku da wannan kalaman, duk da mun sani, saboda kun nuna kun barrantar da kanku. Kuma wallahi kiran da muke wa gwamnati, in tana son a ƙasan nan a daina samun 'yan ta'adda da 'yan tawaye, to wallahi ta hana addinin Izala a Najeriya. In ba hana addinin Izala ba, duk wani littafin Izala na Ibnu Taymiyya, na Ibnu Al-Qayyim, na Abdul Wahabu, duka a tattara su a ƙona su, don shirka ne zalla a cikin su da ɓanna da rena Allah. A kuma hana addinin Izala, Izala su bar addinin su, su dawo su yi addinin Musulunci. To in aka yi haka sai a zauna lafiya. Amma in ba haka ba, ba za su daina kashe-kashe ba, ba za su daina tada hankali ba, da kafirta al'umma, da hore wa matasa kunne suna yakar gwamnati ba. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.